Ƙasar Kenya na daga cikin ƙasashe 16 na nahiyar Afirka da suka shirya gasannin wasan na'urar kwamfuta a wannan watan. Gasar ta ƙasar Kenya ta ja hankalin akalla mata masu wasan kwamfuta ɗin har su 10 domin samun damar wakiltar ƙasar a babbar gasar da za a gudanar a ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a wata mai zuwa. Muhammad Yusuf na ɗauke da rahoton.
Gasar wasannin na'urar kwamfuta ta mata da ake kira e-sport a ƙasar Kenya ta bana ta tattaro hancin 'yan wasa 10 idan aka kwatanta da ta bara, inda mace ɗaya ce kawai aka gayyata domin shiga gasar. Bayan shafa sama da sa'o'i 4 ana fafatawa a gasar, Kenya ta fitar da 'yar wasan da za ta wakilci ƙasar a Kinshasa, babban birnin ƙasar Congo. Magdalene Mumbi, wacce aka fi sani da Bambina a wasannin na kwamfuta, tana buga wasan tun shekarar 2018, kuma ita ce ake ganin za ta lashe gasar. 'Yan wasan na buga wasan fada da aka fi sani da Tekken 8, inda ake gwada ƙwarewar 'yan wasa na kai hari da na kare kai.
I lost the very
Na yi rashin nasara a wasan farko da na buga, kuma na yi matuƙar farin cikin samun nasarar dukkanin wasan da na buga, kuma na ci wasan ƙarshe. Gasar na da nufin ƙarfafawa mata da yawa gwiwa don shiga harkar wasanni da ɗabi'un fafatawa da wasu al'ummomi ke nisantawa ga mata.
It's a great step forward, especially
Babban mataki ne na ci gaba idan aka yi la'akari da ganin sashe mafi rinjaye na maza a cikin wasannin kwamfuta na FIFA da Tekken da kuma al'ummar wasan faɗa baki ɗaya. Don haka, samun dama irin wannan inda mata za su iya samun damar baje kolin basirarsu tare da samun damar fita waje don yi wa ƙasa wakilci, yana ƙara musu kima da ƙwarin gwiwar zuwa wasannin.
Confidence to also show up for other events.
Because a lot of women game out there, but
Akwai 'yan wasa mata da yawa a can, amma saboda iyayensu ba za su yarda da wasan ba, yawancin mata ba sa fitowa. Wannan dandali ɗaya ne da mata za su fito su nuna basirarsu, su yi tafiye-tafiye, kuma watakila ya zama sana'arsu.
Who knows, maybe also get to build a career out of it.
Zai ɗauki fiye da gasa don janyo hankalin 'yan wasa mata. Al'ummar wasannin sun san cewa dole ne su fitar da ingantaccen sauyi ta hanyar haɓaka bambance-bambance da haɗa kai da haɓaka wasan e-sport.